Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
China. Ƙasar China ta bayyana cewa ta ƙirƙiro wani jirgin sama na fasinja a karo na farko mai suna C919, tana shirin yin gasa da babban jirgin Airbus da Boeing. Rasha, jami'in zirga-zirga na kamfanin jirgin sama na Rasha ya ce mai yiwuwa wani abu ne daga waje tarwatsa jirgin saman, abin da ya sanadiyar mutuwar mutane 224, wanda 'yan ISIS suka ce su ne sanadin. Syria, 'yan ISIS sun bayar da rahoton cewa sun kama garin Mahin a lardin Homs daga sojojin gwamnati shugaba Bashar al-Assad. Bahamas, jirgin sojojin ruwan Amurka na ta ƙara sa himma wajen neman tarkacen jirgin ruwan jirga-jirga da ya ɓace mai suna El Faro. Turkiya, jam'iyya mai mulki ta AKP ta ƙara lashe zaɓe, inda ta ƙara samun rinjaye a majalisar dokoki.
Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.